Muryar Zamani, mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 88.5 a zangon FM. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sannan mu da arzikin sake saduwa a cikin wani sabon shirin Dala a Karkara. Sunana Aisha Shehu Kabara, kuma bisa yardar Allah mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin kamar kowane lokaci. Shirin Dala a Karkara shiri ne da ke duban irin sana'o'in da mutanen yankunan karkara suka gada tun iyaye da kakanni, ma'ana sana'o'in da suka yi shura a kansu, wani sa'in ma har matsalolin da ke addabar al'ummar yankin, kama daga hanyoyi, makarantu, asibitoci da sauran al'amuran yau da kullum, tare tuntuɓar mahukunta da ke da alhaki a yankunan. Shirin Dala a Karkara na wannan mako ya sauka ne a garin Dakasoye da ke karamar hukumar Garin Malam. Garin Dakasoye gari ne da suka yi riko da sana'o'in dogaro da suka gada iyaye da kakanni, kama daga sana'ar noma, sassaƙa da kuma wanzanci da sauran sana'o'in dogaro da kai na gargajiya. Farawa da Hamisu Ya'u Dakasoye gidan wanzamai, wanda ya gaji sana'ar wanzanci tun iyaye da kakanni, kuma yana cikin sana'ar tasu ta wanzanci ya je karatu a ɓangaren lafiya, duk a yunƙurinsa na ganin ya inganta sana'ar da ya gada ta wanzanci. Wace sana'a aka gada kenan?
Na gaji sana'ar wanzanci.
Idan aka ce ka ba da tarihin sana'ar ta wanzanci a taƙaice, tunda an gaji ta tun daga iyaye da kakanni, ya za ka kwatanta?
To, sana'ar wanzanci dai mun gaji tun iyaye da kakanni, kamar ɓangaren kaciya, cire beli, askin jarirai da dai sauran ba da magunguna haka na gargajiya, wannan duk mun gaje shi kuma muna yi a har yanzu.
Yanzu idan zan fara sana'ar ita wannan wanzanci, me da me zan tanada?
Yanzu za ki fara sana'ar wanzanci ta yanzu koko ta tun farko?
Tun farko sana'ar wanzanci kamar me da me nake buƙata?
To, yanzu za ki fara sayan, akwai wata jaka haka ake ci. In zaka saya za ki samu aska ki saya, akwai wani dutse da ake na washinta, akwai wata fata ita ma in ka wasa da dutse za ka zo ka yi amfani da wannan fatan ka wasa.
Me sunan?
Fata ne haka kamar wanda irin dukawa haka suke amfani da ita. Ita ma dai kamar dai abin zabira take, amma ta ga siri zuwa ne aka ana amfani da ita.
Me amfaninta?
Akwai amfanin ta za ta kamar ka koda dutse, in ga wani bakin zai dan wannan zai dan lallauni haka, sai ta kuma ta shi bakin ne ta straight inda ba zai lallauni kuma za ka zo ka yi a cikin ta noma. To akwai kuma wani abu na da ake koshiya na ke cire jini da shi, shi ma za ka tanaje shi. Akwai sai sabulu haka, sai dan kwanan ka na zuba ruwa. To duk dai irin waɗannan da ɗan abin da ba a rasa dai, amma dai wannan su ne main important abubuwan da mutum zai taranda, sannan sai ya ɗora. Sai daga ba kuma ka samu kamar irin makana haka ta hannu wacce ake aski. To irin wannan shi ta ma duk za a tanaje su a wannan lokacin. To irin yanzu kuma da ya canza kuma shine ga za ka je kasuwa ka so na wuta, wata ma cajin ta ma za ka yi, wata kuma za ka sa injini ka rinka amfani da ita.
Kamar cira beli ai dole sai da aska ko?
Cire beli ba da aska ake ba, ko wani abu ne mai ɗan lankwasa haka ake ce ma koshiya da wani itace, shine ake sa a baka, in ka tallafo da ita sai ka sa wannan ƙarfa sai ka danne shi, ka danne to wannan ƙoshin tana da kaifi ne, kana danne shi, in ka danne sai kawai za ka yanko ne, sai ka haɗa sai ka cire shi, sai ka fito da shi gaba ɗaya.
Gashi ana ta cewa zamani ya shigo. Ya za ka kwatanta ita wannan sana'a taku ta wanzanci da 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 yanzu?
To yanzu a gaskiya zamani ya shigo, dan wasu abubuwan da ake na da a fili za ka kamar ɓangaren tsaftace kayan wanzanci haka da kuma sana'a na aski kamar da wutar nefa haka, duk gashi nan yanzu an samu bambanci gaskiya da sauran. Tunda yanzu za ka yi wa mutum aski da da ana yi da aska, yanzu an dawo ana yi da akwai wata aska da ake yi ake sa reza, yanzu kuma akwai kilifa ta wuta da ake yi, an kai wa mutum bayan ka gama za ka zo ka tsaftace ka dan sa spirit da ne duka dan wanwanke, sannan sai ka sake ma wani, saboda halin rayuwa da ake ciki an samu dan bambanci ba kamar dawa.
Idan zan kwatanta, zan ce sana'a ta wanzanci kasance wata sana'ar dogaro da kai, sana'a ce ta rufin asiri. To ya za ka kwatanta yanayin samu a ciki?
A gaskiya suna wannan shi akwai rufin asiri sosai ko, tunda yanzu zaka je zaka fita, zaka je zaka yi wani kuɗi, zaka yi na lada, kuma Allah da ba ta yi in dai ka ba sunan nan gaskiya ka sami na tawaya ko wani na kasa na abin da zaka samu rufin asirin ka sai dai bakin gwargwado insha Allah, kuma ma za ma ka taimaka wani. Inda yanzu ina da yara wajen guda bakwai duk suna ƙarƙashi na, kuma duk an koya musu kuma suna ci gaba suna yin sana'o'in, ba kamar sauran mutane za ki ga suna zaman banza, suna can suna shaye-shaye da sauransu. Alhamdulillah duk za ki ga kan ma haɗe komai ana yi tare. Da yanzu ma zo ma ki ga zaman gun ma sai na zo sai na duba in ga ya ake, me yake ba da matsala, sai a gyara nan a yi wannan, sannan kuma sai mu zo mu tare kuma duk ana ci gaba da harkokin sana'a.
Ga shi wannan sana'a gadon gidanku ce, to ƴan uwa har yanzu suna kan wannan sana'a ko kuma sun samu wasu sana'o'in daban?
Eh to a gaskiya duk da yanzu dukkan daidai mu ne gaskiya ba wanda bai jayo karatu ba yanzu, daidai ne, wasu suna diploma, wasu ma suna da secondary da sauransu, amma har yanzu gaskiya ba mu watsar da ita ba. Tun daga duk da muka kin ga kowa ba ta za mu watsar da ita saboda mun samu wani ɗauka ko wani karatu na abin nan. Tunda gaskiya abin nan duk da ƙasai gaskiya ka zo ka ce gidan wanzamai kawai gidan mu za ka yi ka, saboda haka ba ta yadda za a gaskiya mu watsar da suna wanzanci har a yanzu har a gobe insha Allah.
Ita sana'ar wanzanci iyayen aski ne kawai da cire beli da sauransu, ko kuma akwai wani abu na daban kamar bayar da maganin gargajiya da sauransu da ake yi?
A sana'ar wanzanci ai akwai bayan aski da cire beli da kaciya da wani irin tsagi da ke na balle-balle haka, ai akwai magunguna na gargajiya ana yi, duk ana babbayarwa ana taimakawa jama'a, kuma alhamdulillah ana samun lafiya.
Kamar shi wannan na ji ta ce balle-balle, to zan so in ji ma meye balle-balle.
To balle-balle wani abu ne da za ga ƙirjin mutum kamar ɓangaren sa na hannun hagu haka za ga yana dan kamar ana zazzaɓi haka, yana dan bubbuga yana fa haka, jikin mutum ya ɗaukar zafi. To ni da gaskiya da na san tabbas ko ni an sha yi min an na kama zazzaɓin nan sosai ina nan bubbuga ana tsaga mun Allah da minti 5 haka aka dan shafin wani magani san jina daina. Amma ni kuma yanzu da ne na dan yi karatun lafiya gaskiya sai ga dai kawai dai Allah da ya taimaka mutane tunda harka ta gargajiya, tunda a nan ma ake samu dai magunguna da yanzu ake samu na bature da sauransu, sai ga kamar malaria haka dai dan zazzaɓi da sauransu yawanci shi ke kawo nan. To amma kuma alhamdulillah ta sakamakon harka ta sana'a ta gargajiya sai ki ga wannan maganin da aka za a amfani da shi sai ki ga yayi making din wannan alluran da sauransu da za a yi wa mutum, kuma alhamdulillah sai ki ga an sami lafiya.
Kowace sana'a akwai nasarori da ƙalubale a cikinta. Wani irin ƙalubale ka taɓa fuskanta mai girma, ko kuma in ce wani ƙalubale kuke fuskanta a wannan sana'a ta wanzanci a wannan gari?
To yanzu a gaskiya akwai ƙalubale. Ƙalubalen shine yanzu za ki ga wasu kawai gani suka yi ana yi, sai mutum ya zo kawai kama ina yi, kuma bayan ina yi za ka zo kamar tunda mu kin ga gargajiyanci na nake mutum ya ka ce za ka ce kawo kuɗi kaza, wannan kai wa mutum sana'a ce a kuɗi kaza, tunda ka'idar ma gaskiya in dai ga da sana'a nan kai ba ka'idan ce da abin da za ka bayar. To amma wasu da yawa shiga sun zo sun ɓata abin, sai ka ce a ai nema kaza ne, a aski kaza ne, ne wannan kaza ne. To shine nan abubuwan da suka zo suke yawa. Amma alhamdulillah duk da mu a gaskiya ba ma ka'idan cewa muna samun jama'a suna zuwa ko a gida ko a nan shagon mu da nake aski, kuma a gidan kuma zaka zo ka yi wa mutum duk da ya san dai ana fama da babu, don ko me shago ne haka ya san abubuwan da ake fama da shi, wani kamar ya tashi tafi, wannan ma ya zo kamar ya tashi tafi, tunda sai ka zanta ai ga da ai lafiya jari ne, lafiyar ka shine jarinka, sau ba wani abu kake sa kake siya da sauran. To tunda yanzu kin ga zamani ya canza, za ka sayo man fetur ka zuba a inji, za ka je za ka yi washi, za ka je ko haƙorin kilifan kaka ko reza da haka, duk wani yanzu ya zama na sayi, ba kamar na da ba da za a je a yi ma kuɗa, ka je in aka yi ma kuɗa nan sai ka yi shekara ba sake koda ma ba. To amma yanzu in kai mutum Ita wukar da ba, amma shi ta
Saukar ake koda. Ta zabira kenan.
To amma yanzu kin ga yanzu an sami ci gaba, sai dai a sai reza ka balla ka yi ba mutum in kai masa tafsiri ka sa. To yawanci yayin da ya kalubala gaskiya mun dan fuskanci ko mun dan fuskanci Amma alhamdulillah na dan warware a hankali a hankali insha Allah.
Idan zan gane, duk wanzamin da ya kai wanzami ko in ce gaji wanzanci baya ka'idan cewa ya ce ga abin da za a bashi na ɗan abin sadaka.
A gaskiya dai wanzami ne san wanzami ne ya gada gaskiya ba ka'idan cewa. Inda da yawa yanzu a misali kin ga kamar maganar tsagan balle-balle, za ka ga mutum ya je asibiti zai kashe dubunnai, amma wallahi wani ikon Allah ne duk ya zo aka yi ma wannan tsagan aka dan bashi magani sai shiga ɗau ₦100 ne ₦50, wani ma ta Allah saka alkhairi shikenan, ko kuma zan kawo ma shikenan an tafi. To amma ko goma idan haka za a ɗaura, inda dai ba nauni ka zai ka siya mutum a zai baka ban kaza ko kuma na ce ka ban kaza kana tun da taimako ne han ake yin shi ne.
Tunda taimako ne kuma kayan Allah. Idan tunda an ce kowane abu da ƙalubale, kuma mun ji ƙalubalen, za mu so mu ji wani irin nasarori aka samu a ita wannan sana'a ta wanzanci.
To a gaskiya akwai nasarori tun da harka ce ta wasu dai sun ce ba a cika arziki ta ne ne sai amma gaskiya alhamdulillah tunda yanzu za ka kiwo nan kana siya kaya ka kiwo nan za ka ka samu ka yi aure ka siya buɗe shaguna ka sai filaye ka yi gini ka yi me ba dan to kin ga ai yi arziki.
A to ai an yi arziki. An yi arziki.
To shine to kin ga wannan mutane ne kawai suke faɗa abu ko mutum kawai inda ya ɗaukar sa dai kawai haka ne zai shiga Allah ya mai da shi haka. Tunda ai tabawa ya ce ko barawo za ki ga ai akwai malamin sa, saboda me? Saboda ya ɗauki abin da gaskiya sai ga Allah ya taimaka sa. To shi sa mu muka bi in Allah da tunda mu abin nan ga muka kuma mun tsaya a kanta muna ta da gaske, to Allah ya taimaka mu gaskiya kai. Tunda wannan abubuwan ko wannan abubuwan da muke yi muka samu na filaye na gine-gine na aure da sauransu ka taimaka wani ma alhamdulillah shi ma riba ne shi ne gaskiya.
Babbar rufin asiri. Malam Hamisu ya da Kasoye kenan wanda ya sami tarin nasarori a sana'arsa ta wanzanci da ya gada iyaye da kakanni. Kafin shirin ya ɗora bari mu sha ruwa, alabashi idan mun dawo sai mu ɗora.
Idan na duba lissafi na na gargajiya, to sai in duba dukkan sana'ar mazajen jiya. Wallahi sun yi ƙwazo sai dai a yau godiya, bakin da yayi daidai ba za a raina shi ba. Kwarai babu shakka maganar ki kan kariya, duk wanda ya yi riƙon sana'a ya wuce sori. Ni da yayin samarin mu na yanzu dubi nake, a shiri ayo gayo hannuwa sun fake, da an ga ƴar budurwa ka ji sun faɗin ya kike, idan ka ce sana'a kuma kun ga ba zai yi ba. Idan har ya aika a gidan mu ba na zuwa, domin da kai batun aure sai su ce sori. Kana jina.
Har ila yau shirin na Dala a Karkara yana garin Dakasoye da ke yankin ƙaramar hukumar Garin Malam. Kuma mai sauraro tun da fari mun shaida maka cewa garin Dakasoye gari ne da suka gaji sana'o'in dogaro da kai daban-daban. Bayan sana'ar wanzanci da noma da sauransu, yanzu kuma za mu je kai tsaye ga ɓangaren sana'ar sassaƙa, wanda za ku ji mu da Jibril S. Nura Gentle, wanda shi kuma ya gaji sana'ar sassaƙa ne, duk da kasancewar ya yi karatun zamani kuma yana aiki a asibitin garin na Dakasoye, bai sanya ya guji sana'ar da ya gada iyaye da kakanni ba, ma'ana sana'ar ta sassaƙa.
To sunana Jibrin S. Nura Gentle. An haife ni a Kasoye gidan masassaƙa, ƙaramar hukumar Garin Malam.
To wace sana'a ake? To idan aka ce sassaƙa, da ni da masu sauraro za mu so mu ji menene sassaƙa.
Sassaƙa wata sana'a ce da ke da dogon tarihi tun a baya sosai. Kuma muka taso muka gaje ta a gurin iyayenmu. Sassaƙa ita ce sassaƙa kamar allo, ƙota wacce ake haɗa fatanya, ƙotar da ake haɗa lauje, garma dai da sauransu.
Idan za mu fara sassaƙa, ta yaya zan shiga?
Yawwa, sassaƙa in za ki fara, za ki lalubi gizago, akwai abin da ake cewa gizago, akwai gatari, akwai wani abu da ake ce masa ɗanɗani. To wannan abubuwan za ki fara tanada in za ki fara sana'ar sassaƙa.
Zan kashe kamar aƙalla nawa?
To kin san abubuwa ne da yake ya shafi da ba wasu abubuwa ne masu tsada ba. Gaba ɗaya baki fi kashe 3,000 ko 3,500 ba.
Idan na tanadi waɗannan kaya su gizago su ɗanɗani, to sai kuma yaya?
Sai ki tafi ki lalabi bishiya inda kanki zaki je ki samu bishiyar, sakamakon bishiyar ma a kowace ta dace wacce ake allo da ita ko kota da sauransu, ba kowace bishiya ake amfani da ita ba. Sai ka je ka lalabi danya ko adu'a, sai ka je sai ka sara. In ka sari wa'annan bishiyar, to da su ne za ka yi abin da kake buƙata.
Ba a sare kake siyan bishiyar ba, ita da kanka za ka je ka sara?
Eh, a da ba a sara ake samun ta ba, kai za ka je ka sara, amma ya sakamakon zamani ya zo akwai wanda suke samun ta a sara kawai, sai dai su ciniki su fitar da abin da suke so. Wasu ma kuma zuwa suke su saro allon, sakamakon yanzu komai zamani ya riga ya canza, wasu ma da inji suke yanka su kallo.
Idan ina tsaka da wannan sana'a ta ita wannan sassaƙa, shi ita sai ya kama siyan sanai. To ya kake ganin yanayin fitata? Ma'ana samun riba.
In Allah ya yarda, ko da siyan icen kika yi, sakamakon sana'a ce da suke da sirri, ko da siyan icen kika yi, ba za ki siya icen yadda za ki cika kuɗi in kika je kika gyara, in kika tafi kasuwa ki rasa wani abu, ko nawa kika ci wannan icen, Allah da za ki san yadda za ki samu riba shi ma akan naki.
Ga zamani ya zo, ya kake kallon wannan sana'a ta ku ta sassaƙa a zamanance?
Iya, duk da wannan zamanin da izo, sana'ar sassaƙa har yau bata samu koma baya ba, sakamakon dama dai aiki ne na ake yin su na gona da kayan sassaƙa, sai kuma karatun allo. Wannan bangon ne kawai aka ɗan samu koma baya kaɗan, sakamakon zamani ya zo, yanzu yara ana kai su makarantun cikin aji ta yawa islami, ta wannan ne kawai aka ɗan samu tasgaro, amma ɓangaren kayan aikin gona ba a samu koma baya ba, sakamakon har yau ana amfani da wannan kayayyaki, sai dai ma abin da ya ci gaba.
Kowane abu akwai nasarori da ƙalubale, ina batun ƙalubale?
Gaskiya batun ƙalubale a sana'ar sassaƙa, ƙalubalen guda ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, ka shiga jeji ka sha wahala ba ka samu abin da kake buƙata ba. Na biyu kuma, ka je kasuwa a lokacin da kasuwa ba ta tafiya. Kin san akwai lokacin da aka fi buƙatar abu, akwai lokacin da ba a buƙatar sa. Nasarori kuma gaskiya alhamdulillah an fuskanci nasarori. An zo an samu an yi muhalli, yara sun yi karatu, kin ga wannan ma kaɗai za a ce miki nasara ce.
Mai zaman kanta kuwa. Akwai zamani, kun shigo da zamani cikin wannan sana'a taku, misali zaka gani ga shi nan intanet, zaka gani in kai sassaƙa zaka iya ɗorawa da sauran abubuwa ne na zamani. Shin kun shigo da harkokin zamani cikin wannan sana'a ta sassaƙa?
Zamanin da aka shigo da shi ɗin, wanda dai zan ce miki shine maimakon da za ka je ka sare bishiya da hannunka ka fitar duka da hannu, yanzu kuma Allah ya kama zamani an samu inji, za ka yanka, in ka cire bishiya za ka zo ka yayyanka duka da inji, za ka fitar da komai da komai da inji, sai dai ka zo ka ɗan gyare-gyaren da ba a rasa ba. Sannan kuma yanayin ciniki ma za ka iya ɗaukar hoto ka sa mutum a WhatsApp ka tura masa, ga wanda yake buƙata, zai maka magana, sai ka tura masa, sai ya turo maka da kuɗi ko da ta akawun.
To masha Allah, idan zan gane wannan sana'a ta sassaƙa dai ta sami ci gaba a ɓangaren zamani saɓanin sauran sana'o'in dogaro da kai da zaka ga har yanzu suna adawa da haka.
Gaskiya ta samu ci gaba sosai, ita ma ta shiga zamani.
Ga ta matashi, ba a raina sana'ar da aka gada tun iyaye da kakanni ba. Wani jan hankali za a yi wa matasa wajen ganin cewa sun rungumi wannan sana'a ko ma ba ita ba sana'o'in dogaro da kai da aka gada tun iyaye?
Gaskiya alhaku wa'anda muka gaje ta ba mu ya da ita ba. Duk wanda ita so a gidan ya gaje ta, gaskiya biya da ita. Ko dai da a ce ka samu wata sana'a da kake samun source of income mai yawa, to wannan kana alfahari da sakamakon ai gada kai, ba za ka yarda a ce gaba ɗaya baka san ka sake ta ba, saboda yanayi na rayuwa, bai ka san wata ran ne za ka tsinci kanka ba.
Ina kira ga mahukunta kan su dubi wannan sana'a ko kuma masu gudanar da wannan sana'a ta kira sun wadata da komai da komai?
In gaskiya ba su wadata ba, amma dai zan iya cewa mahukunta suka sa hannun jarin su, misali su zo su riƙin suka samar da wani guri na musamman wanda za a ce wannan kasuwa ce iya ta'allu. Sakamakon yanzu bishiyoyin sun fi yawa a kudu, ko suka je suka siyo suka kawo, masu ƙaramin ƙarfi za su zo su siya a hannunsu.
Ci gaba da gyarawa ana siyarwa, kin ga an samu ci gaba sosai kuma.
Tunda ba iya allon ba, har turmi da sauransu da ana sassaƙawa.
Yawwa, tun da ba ƙwarai kwa sosai mako.
Kuma shi kansa turmi gashi ana yin na zamani na ga.
Ma ana yin na zamani sosai.
Gashi kuma har ƙasashe ma sun fara yi na kanti shi kansa turmin da sauransu.
Ƙarfe ba ƙwarai ku, amma duk da haka wannan ba za eh ba za a ci gaba, ba za a ci za a daina amfani da wannan abubuwan mu komai zamani, tunda dama abin da muka gada ne mu kuma mutane al'adar Hausa muna riƙe ta sosai, ba kamar wasu al'adu haka sosai ba.
Na katakon. To masha Allah, guda daga cikin masu gudanar da sana'ar sassaƙa kenan a ƙaramar hukumar Garin Malam a garin da Kasoye, wato Malam Jibrin kenan ta cikin shirin Dala a Karkara na wannan mako. Sai kuma wani makon da yardar Allah mai kowa mai komai za ku je mu da sabon shiri a kuma wani garin na daban. Jibril S. Nura Gentle kenan, matashi da ya gaji sana'ar sassaƙa a garin Dakasoye da ke yankin ƙaramar hukumar Garin Malam. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, Ahmad Garzali Yakubu shine shugaban tashar Dala FM muryar zamani, Asma'u Sadiq kuwa shugaban sashen shirye-shirye ce na tashar na Dala FM muryar zamani. Mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 88.5 a zangon na FM. Ni Aisha Shehu Kabara da nake shiga yankunan na karkara domin zaƙulo sana'o'in da suka gada iyaye da kakanni tare da tattaunawa da su bisa sahalewar tashar Dala FM muryar zamani. Nake cewa sai wani makon idan bai duka ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.